Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu sauraro, barkan ku da warhaka. Barkan ku da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Kuna dai tare da wannan channel namu ne mai albarka na Niger 24/7. Mai sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku labarai wanda suka shafi jamhuriyar Nijar, yanzu haka muna tafa muku da wasu rahotanni ne da suka danganci jamhuriyar Nijar ɗin. Za ku ji cewa sojojin jamhuriyar Nijar sun aika wa ƙungiyar ta raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka wato ECOWAS da wani wasiƙa. Domin jin mai wannan wasiƙa ta ƙunsa, ku biyo mu tun daga farkon wannan bidiyo har zuwa ƙarshen sa. Kafin mu faɗa cikin wannan shiri namu, muna roƙonka da idan wannan ne farkon zuwanka cikin wannan channel namu mai albarka da ka daure ka danna mana subscribe kamar haka. Sannan kada ka manta da danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri. Yayin da ake jiran tattaunawa tsakanin Nijar da ƙungiyar ta tattalin arzikin Afirka wato ECOWAS, an jiyo sojojin jamhuriyar Nijar ɗin a ta bakin Firaminista na neman cewa ta ƙungiyar ta ECOWAS da ta ba su lokaci har su gudanar da taro tasu na ƙasa. Lamarin da wasu ke ganin kamar cewa akwai alamun jan ƙafa a al'amarin masu riƙe da madafun mulki na ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Yayin da ƙasar ta jamhuriyar Nijar take cikin takunkumi ta karayar tattalin arziki. Za ku ji cewa sojojin jamhuriyar Nijar sun tura wa ECOWAS da wasiƙa, wanda wannan wasiƙa ba a so ta fita a haka ba. Wanda wannan wasiƙa sun tura ma ministan harkokin wajen Togo, ganin cewa Togo tana cikin ƙasar da ta shiga tsakanin Nijar da ECOWAS, kuma memba a kwamitin shiga tsakanin ta ECOWAS ɗin da ta samu tattaunawa da shirin da ɓangarorin na al'ummar ƙasar za su yi. Da samar da cikakken tsari na fitar da mulkin riƙon ƙwarya, musamman dangane da wa'adin da 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar ke son ɗauka na tsawon mulkin riƙon ƙwarya. Tuni dai ɓangaren hamɓararriyar gwamnati na baya na Muhammad Bazoum suke ganin cewa al'amarin a matsayin jan ƙafa don kawai kada a saki tsohon shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum da iyalansa, kamar dai yadda yake cikin ƙa'idoji ta ƙungiyar ta ECOWAS, inda wasu ke cewa ƙungiyoyin duniya sun ce babu wani tattaunawa da za a yi idan ba a saki wato tsohuwar shugaban ƙasar na jamhuriyar Nijar ba Muhammad Bazoum da iyalansa da duk kuma wani wanda suka kama, wanda suke cewa wannan ya nuna cewa a wannan mulki ta soja ba su da niyyar sakin tsohon shugaban ƙasa ta jamhuriyar Nijar wato Muhammad Bazoum, inda wasu ke cewa wannan mutane sun saka Nijar cikin ƙaƙanikayi. Sai dai a daidai wannan lokaci da ake buƙatar ƙungiyar ta ECOWAS da ta dakata da wannan tattaunawa, akwai wata wasiƙa da take yawo a kafafen yaɗa labarai da ake nuni da wani tattaunawa ta wayar tarho tsakanin shugabar ƙungiyar tarayya ta Afirka da kuma shugabar ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin na mulkin soja. Mutum har yanzu dai ba a samu tabbacin abin ba daga fadar ta shugaban ƙasar ta Nijar ba. Sai bai batun magana akan wannan batun na tattaunawa tsakanin Nijar da ƙungiyar ta ECOWAS, wani ɗan ƙungiyar farar hula mai sharhi akan harkokin yau da kullum ya ce Mamman Bashir na ganin cewa wannan dai ba wani sabon batu ba ne idan aka yi la'akari da jawabin da shugabar ƙasar ta jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi na jajiberin cikon shekarar da Nijar ta zamo jamhuriya, wanda ya taɓo wannan batu a cikinsa. A lokacin da shugabar ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin Abdurrahman Tchiani ya ce ba za su kuma yarda da wani barazana da kuma a ce sai a ce an yi wannan a ce an yi wannan ba. Don haka wannan wasiƙa na Firaminista tana cikin wannan manufa, sannan duk abin da ya shafi gwamnatin riƙon ƙwarya abu ne wanda ya shafi wato al'ummar ƙasa. Abin da kowa ke kiran ya ji dai shine ya za ta kasance tsakanin zama da aka shirya tsakanin mulkin soja da kuma mutanen ƙasa, domin a ji dai wani irin matakai za a ɗauka a cikin wannan zama da za a yi, wanda wannan ba lallai ba ne ƙungiyar ta ECOWAS ta aminta da wannan zama da za su yi ba, musamman akan wa'adin riƙon ƙwarya. Mai sauraro, wannan shine ƙarshen rahoton namu.
Sai mun haɗu da ku a cikin shiri na gaba. Mun gode da kasancewa da mu. Kada a manta da yi mana liking da sharing zuwa ga sauran 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su ji me ke wakana a ƙasa. Mun gode.